الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa wannan gidan mai albarka inda muke karatun littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 11 ga watan Rabiul Akhir shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Mun gama da Kitabul Masajid satin da ya wuce, yau za mu shiga Kitabu Salatil Musafirin wa Qasriha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وسامعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: كتاب باب صلاة المسافرين وقصرها. حدثنا يحيى بن يحيى.
Baka da Kitabu Salatul Musafirin wa Qasriha?
إيه.
Duk baku da shi? Ayo. Karanta ce Kitabu Salatul Musafirin wa Qasriha.
نعم، كتاب صلاة المسافرين وقصرها. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن صالح بن كيسان عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: فرضت الصلاة ركعتين ركعتين في الحضر والسفر، فوكل صلاة السفر وزيد في صلاة العصر في صلاة الحضر.
Imamu Muslim ya ce Kitabu Salatul Musafirin wa Qasriha, littafi mai magana game da sallar matafiya da kuma ƙasarun sallar. Da haka wannan littafin za mu shiga babubuka daban-daban. Littafin zai muna magana game da sallar matafiya, ya matafiya ke sallah, sannan ya hukuncin ƙasar, wajibi ne ko ba wajibi ba ne, gawa aka ruwaito cewa in yayi tafiya yana ƙasar cikin sahabbai, gawa aka ruwaito cewa baya ƙasar, yaushe aka wajabta ƙasar da sauransu. Yace babu salatul musafirin wa qasriha. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن صالح بن كيسان عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: فرضت الصلاة ركعتين ركعتين. An farlanta sallah raka'a biyu biyu, haka da ake ko wata sallar raka'a biyu ce, fil hadari was safari, lokacin zaman gida da lokacin tafiya. Fa uqirat salatu safari, sai aka bar sallar tafiya haka nan raka'a biyu. Wazida fi salatul hadari, sai aka ƙara sallar zaman gida. Wannan shine dalilin masu cewa lalle ya wajaba sai an yi ƙasar, saboda ai haka aka saukar da ita raka'a biyu biyu haka. Don haka wanda ya ƙara ya ƙara kamar mazauni gida ne ya ƙara daga raka'a huɗu, tunda sallar gida da sallar tafiya dukkanin su raka'a biyu biyu aka saukar da su. Daga baya sai aka ƙara sallar zaman gida, ita kuma sallar ƙasar ba ƙara ta ba. Don haka wanda ya yi ƙasar, wanda ya tafiya sallar azhar maimakon ya raka'a biyu ya yi huɗu, kamar wanda yake zaman gida ne ya yi sallar azhar raka'a takwas, saboda wannan haka aka saukar da ita. Wannan shine mazhabar Zahiriya. Zahiriya su kaɗai suka tafi akan haka. A Hanafiya suka bi musu da tsaurarawa, su kuma cewa suka yi wajibi ne mutum ya yi ƙasar, amma ba sharaɗin karɓar sallah ba ne. Yanzu inda mazhabar Zahiriya, in ka yi tafiya ka cika sallah baka da sallah, eh, kamar kana zama gida ka yarka a takwas ne. Amma Hanafiya suna ganin su kuma ka bar wajibi, dole ne sai ka cika sallah, dole ne sai ka yi ƙasarun sallah, amma ka cika, don ka bar wajibi, abin da ka yi haramun ne, ba daidai ba ne, amma dai akwai sallarka. Sauran malamai gaba ɗaya suna akan cewa kana da zaɓi, in ka ga dama ka cika, in ka ga dama ka yi ƙasaru, tare da cewa ƙasaru ta fi, amma dai in ka ga dama kana iya cika. Me dalilin su? Ga yana za mu karanta cikin babin, za mu karanta sahabbai da yawa da haka ne fahimtar su.
وحدثني أبو الطاهر وحرملة بن يحيى قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: فرض الله الصلاة حين فرضها ركعتين ثم أتمها في الحضر، فأكلت صلاة السفر الفريضة الأولى.
قال وحدثني علي بن خشرم قال أخبرنا ابن عيينة عن الزهري.
Wannan Ali bin Hashram shine ya ce yayi azumin Ramadana 88 yayi a rayuwa. Kaga masha Allah an sha ruwa da yawa azumin Ramadana ɗaya. Ka kusan 88, ka san banda wanda shekarar da aka haifa ka san bai yi ba, da aka yaye shi ne bai fara ba. Ka san akalla shekara 10 an haifa shekara ta 160, ya rasu shekara ta 257. Shekara nawa yayi kenan? Shekara 97 yayi a rayuwa. Shikan shekara 97 yayi azumin Ramadana 88. Su da shekara nawa ya fara azumi? Shekara 9 ko? Masha Allah. Mu ci gaba.
نعم. قال وحدثني علي بن خشرم قال أخبرنا ابن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة أن الصلاة أول ما فرجت ركعتين فأوكل صلاة السفر وأتم صلاة الحضر. قال الزهري: فقلت لعروة: ما بال عائشة تتم في السفر؟ قال: إنها تأولت كما تأول عثمان.
Kun ga wannan kenan mun samu sahabi biyu da suke cikawa a lokacin tafiya. Na farkon su na Aisha, ma balu Aisha tutimmu fi safari? Qala innaha ta'awwalat kama ta'awwala Uthman. Ta yi tawili irin tawilin da Uthman yayi. Wata dukkanin su ta yi fassara irin fassarar da Uthman yayi. Dukkanin suna ganin cewa ba wajibi ba ne, shine kauli mafi inganci. Akwai tawilat ɗin da ake kawo da yawa cewa ita na Aisha ba ta gani, tana ganin ba ta wahala lokacin tafiya, don haka bar ta cika. Akwai cewa Sayyidina Uthman don ya auri 'yan Makka ne ko kuma ya zauna Makka. Akwai lokacin cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu domin lokacin aikin hajji da yake cikawa, hadisin zai zo muna gaba, saboda mutanen ƙauye da ke zuwa aikin hajji yana gudun in sun tafi su fahimci cewa sallah ta kuma raka'a biyu biyu, tunda babban taron da aka yi shine na aikin hajji, ga shugaban musulmi ya zo, in ya dinga azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, wani da an gama aikin hajji garin su yayi, to sai ce yana jin tsoron jama'a ƙauye su fahimci cewa sallah ashe raka'a biyu biyu ce in sun koma, tunda nan wani zai koyo addini. To amma dai kauli mafi inganci shine dukkanin suna ganin halacci ne kawai, suna ganin halaccin cikawa. Sayyidina Uthman ba a ruwaito yana cika sallah ba in yayi tafiya, shi kuma sai lokacin aikin hajji, lokacin kawai aka ruwaito yana cikawa. Ita kuma na Aisha ko ina cikawa take, domin tana ganin cewa rukhsa ce ba azima bace, watan ƙasar da aka ce ayi ganin sauƙi ne aka yi, babu wajibci a ciki. Ayi.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب وزهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم قال: قال إسحاق أخبرنا، وقال الآخران حدثنا عبد الله آخرون حدثنا عبد الله بن إدريس عن ابن جريج عن ابن أبي عمار عن عبد الله بن بابيه عن يعلى بن أمية قال: قلت لعمر بن الخطاب رضي الله عنه: قال الله تعالى: فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، فقد أمن الناس.
قال
فقال: عجبت مما عجبت منه، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: صدقة تصدق الله بها عليكم، فاقبلوا صدقته.
Imam Muslim ya ce حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب وزهير بن حرب, nawa kenan? Uku. Wa Ishaq bin Ibrahim, nawa kenan? Hudu. Qala Ishaq, wannan Ishaq bin Ibrahim bin Ulayya kenan, ya ce qala Ishaq bin Ibrahim al-Marwazi kenan, ya ce akhbarana wa qala al-akharuna, su kuma sauran guda uku, Abubakar bin Abi Shayba da Abu Kurayb da Zuhair bin Harb, suka ce haddathana Abdullah bin Idris an ibn Jurayj an ibn Abi Ammar an Abdullah bin Babaihi an Ya'la ibn Umayya qala qultu li Umar bin al-Khattab. Ya'la ibn Umayya ya ce na tambayi Umar dan Khattabi, Allah ya kara yadda da shi, nace ce wanda Allah ya laisa alaikum junahun, ba ku da takura, ba ku da laifi na in taksuru min as-salawati, ku kasarun sallah, in khiftum na mun yi an taksuru mina ce ne, okay, an taksuru min as-salati, ku yi kasarun sallah, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kuna jin tsoron kafirai su fitine ku. Yace sai Ya'la ibn Umayya ya ce wa qad aminan nasu, yanzu mutane sun samu aminci, yanzu ba mu jin tsoron kafirai su fitine mu. Kuma ayar da aka sassuwa ta kasaru tana nufin an ji tsoro ne wajen yaki ne, yanzu kuma lafiya lau ake zamne. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce ajibtu mimma ajibta minhu, na yi mamaki abin da kai mamaki ni ma.
Fa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sun tambayi Annabi sallallahu alaihi game da aka, fa qala, sai ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, sadaka ce Allah ya yi muku in kuna halin tafiya ku yi kasaru, faqbalu sadaqatahu, ku karɓi sadaka tai. Haka sadaka ce Allah ya yi, da haka a karɓi sadaka tai. Wannan yana nuna cewa ruksa ce kenan, ba azima bace, tunda sadaka ce aka bai, ba wajabtawa aka yi ba. Wa haddathana Muhammad.
وحدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا يحيى بن يحيى عن ابن جريج قال حدثني عبد الرحمن بن عبد الله بن أبي عمار عن عبد الله بن بابيه عن يعلى بن أمية قال قلت لعمر بن الخطاب بمثل حديث ابن إدريس.
Wacan kenan ƙasar an wajabta ta ne lokacin yaƙi, asali zan yaƙi don tsoro, amma daga baya sai aka batta cewa ko babu yaƙi ko babu tsoro, inda tafiya ta kama ana iya yin ƙasar.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى وسعيد بن منصور وأبو الربيع وقتيبة بن سعيد قال يحيى أخبرنا وقال الآخرون حدثنا أبو عوانة عن بكير بن الأخنس عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض الله الصلاة على لسان نبيكم صلى الله عليه وسلم في الحضر أربعة، وفي السفر ركعتين، وفي الخوف ركعة. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد جميعا عن القاسم بن مالك قال عمرو حدثنا قاسم بن مالك المزني قال حدثنا أيوب بن عائز الطائي عن بكير بن الأخنس عن مجاهد عن ابن عباس قال إن الله فرض الصلاة على لسان نبيكم صلى الله عليه وسلم على المسافر ركعتين وعلى المقيم أربعا وفي الخوف ركعة. قال وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن موسى بن سلمة الهذلي قال سألت ابن عباس كيف أصلي إذا كنت بمكة إذا لم أصلي مع الإمام، فقال ركعتين سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
Yace idan bai samu ila zama sallama al-imam cikin harami ka ne ba.
Kaifa usalli
مع الإمام فقال ركعتين سنة أبي القاسم.
Kuma kanta hadisin.
قال حدثنا محمد بن مثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن موسى بن سلمة الهذلي قال سألت ابن عباس كيف أصلي إذا كنت بمكة إذا لم أصلي مع الإمام، فقال ركعتين سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم.
Yace ina yi tafiya Makka in ban samu sallah a masallaci ba ya zan yi? Ce raka'a biyu zaka yi, ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan ƙasar kenan. Mika fahimta?
Na ga kamar mutane in suka zo na cikin harami ba su cika ba, mai yawanci suna cikawa kuma ko da wasu.
Eh, sabanin malamai ne. Yanzu shi abin da yake cewa idan na tafi yanzu abin da yake cewa idan na tafi Makka sai na samu liman, dole liman shi dan gari ne Makka, ba matafi ba ne. Ko hajji ka tafi ko umra ka tafi, liman ba hajji ya zo ba, liman ba umra ya zo ba, dan gari ne. Don haka masallacin Makka yana nan masallaci ne. Don haka sallar azhar a masallaci nawa ake? Huɗu ake yi. Sallar la'asar huɗu ake yi, sallar isha'i huɗu ake yi. To amma kai ka tafi umra, daga Madina ka tafi, daga Da'if ka tafi, daga Yaman ka tafi, daga Najeriya ka tafi, kaga kai ƙasar kake yi. So in ka bi liman sai ka cika, in kuma kai yi abin ka kai dai, shi yake tambaya ne abita ni kadai gida fa, sai ce sai ka yarka a biyu.
Gida kenan.
Eh, a ko ina ma. Eh, idan lam usalli ma al imam, idan ba tare da liman ne sallah ba, kala raka'a ce, raka'a biyu za ka yi ba tare da liman ba. Bari ya gama, bismillah.
Gaskiya malam, mutane can mafi yawanci ne ga wani gani ko da sun rasa sallah gida suka tafi na masallacin harami, to mafi yawanci cikawa suke.
Amma akwai dalili ne ko kuma dai mafi yawanci abin da mutane ka yi?
Eh to.
Wannan ya riga ka.
An masa
Ina zuwa, bai wannan ya gama.
Mutum ya kasance yana matafi, mallan shi ya zanka cika sallah sai ya yi jam'i, ya zanka ƙasar ya yi jam'i ya ko kuma ya je ya dinga.
In ya samu jam'i ya bi shi ya fi, za mu zo mu karanta. Haka suka sanan ko wannan yana nuna cewa idan ni sallah ba tare da liman ba. Kaga wannan hadisin na Abdullah bin Abbas ne, in yayi sallah tare da liman cikawa kenan zai yi.
Ƙasar kenan.
Eh, sai ya bar ƙasar in yayi sallah tare da liman. In dai yayi sallah tare da liman zai bar ƙasar. Ga wannan hadisin haka yake nufi, kuma za mu cimma wanda suka fi shi nuna haka.
Shin wane ne shi ƙasar ita yi shi ɗai ya?
Sabanin malamai ne, inda Malikiya yayi ƙasar wuce shi dai kai ya tafi yafi. Amma yanzu Kana ganin hankalin mutum zai kwanta ya je Makka umra ya dinga sallah ta shi kadai cikin ɗaki ko Madina? Diya da kai fatawa gaba ta shiga. Na?
Can yanzu masauki can Makka da limamin da masu biya ce ai duk abin duk matayana, amma kuma sallah
cika sallah aka yi. Kun san me yasa ne? Domin wasu suna kila suna akan mazhabar cewa in ka wuce, kuma ita ce mazhabar jamhurul ulama, in ka wuce kwana 3 a gari zaka cika, in dai ka wuce kai niyyar zama kwana 4 zaka cika. Kaga wanda ke zuwa aikin hajji daga nan ya wuce, yana wuce kwana 4 dole ko international ya tafi. Zaka suna ganin cewa kila shi suke a wannan mazhabar suke yi, amma kaka ce duka, ni na san wanda ƙasar suke yi cikin su, ina cikin su ne na in dai ban samu sallah ba ƙasar nake na a Makka ƙwarai da gaske. A'a, daga nan ma in ce in dai ban samu sallah ba ƙasar ne kai, saboda ni na ɗauki tahiya ne. Jamhurul ulama suna yi, jamhurul ulama suna in ka kwana 3 za ka ƙara na 4 sai ka ba ƙasar. Sun ce bai san sada zai dawowa ba ne, za ka ma an kace baka sada za ka dawowa ba, kana iya tsayawa. Yanzu ba bai za mu cimma wani hadisi ma wanda ke nuna cewa da ya je aikin hajji bai za mu cimma shi ma ko kwana nawa ya yi. Sai tambayar ka tuna mai mun kai hadisin. Na'am. Kai ba kai ne shi ɗayan wa wahayi ka ba zuwa sharar masallaci ba? Ya sharbin ka zuwa sharar masallaci? To da Allah kai isti'aza ai ma ruqiya daga wannan masallaci wannan fara zuwa kaji? Akwai su da yawa? A shi wanga wahayi shi ɗaya mai musamman shi ɗaya zo ya same shi, ya ga dai taushi gare shi. Dai lokacin da aka gemun da yawa sai shi ɗaya ya same shi ya ga rauni sai ya shiga sai ya ce mai wai zuwa sharar masallaci riya ne wa aka je a ce sai ka je aka asa ma tambaya irin waɗannan tawilin dai da sauransu. A bambance ba ina na yanzu yayi minka ba da kamar shi ne shi din ne shi din ne ko eh sai da Allah ai ma ruqiya in ka tashi da me tambayar ka?
Misali muna tafiya za mu shiga masallaci sai muka ce magajin za a yi. Irin za mu yi musu kare mu.
Da Allah ka kujera su kare ku shiga ku yi ku ci ku yi. Inda ni ne shiga zan yi gaskiya, saboda kaga na farko akwai jam'in kalma. Me yasa aka hana jam'i biyu masallaci? Saboda irin haka, saboda mu jira sai sun gama mu yi namu. To al'umma ta dan rarrabu ne. Sannan kuma cikin babin nan za mu karanta mu ga in dai sahabbai suka iske ana sallah to shiga suke su yi. In dai suka iske ana sallah shiga suke su yi. Don haka gara a shiga abi a yi an gama sai a shikenan. In kun je kuka samu ku kaɗai sai ku yi ƙasar ku. Wani ya yi magana amma ka shikenan mu je gaba.
قال حدثناه محمد بن منهال الضرير قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة.
Duk da ya kage muku ku tsaye da ni mu ci gaba.
Musamman mana wannan babin.
Eh, na ga wannan babin kamar yana da to shikenan inda dai kuke buƙata abu ku yi min magana.
وحدثنا محمد بن مثنى قال وحدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي جميعا عن قتادة بهذا الإسناد نحوه.
To bari yi muku magana, mun yi magana wafil khawfi raka'a? Tayyib. Kun ga sallar gida raka'a mi hadisin bai mu karanta hadisin. Qala haddathana Yahya ibn Yahya wa Sa'id ibn Mansur wa Abu Rabi. Abu Rabi mi suna ne? Sulaiman bin Dawud az-Zahrani wa Qutaybah ibn Sa'id. Qala Yahya akhbarana wa qala al-akharuna sune Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Yahya da Sa'id ibn Mansur. Da wa kuma? Da Abu Rabi Sulaiman nace muku sunan Sulaiman bin Dawud az-Zahrani. An Bukayr bin al-Akhnas an Mujahid an Ibn Abbas qala farada Allahu salata ala lisani nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wajabta sallah akan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadari lokacin zaman gida arba'a raka'a huɗu, wa fil safari lokacin tafiya raka'atayn raka'a biyu, wa fil khawfi raka'a lokacin tsoro wata lokacin yaƙi raka'a ɗaya. Wasu malamai sun tafi akan zahirin hadisin cewa lokacin tsoro raka'a ɗaya ake, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a ɗaya da wayannan mutanen, ya raka'a ɗaya da wasu. Amma mafi yawan malamai, Imam Nawawi bai ma kawo wancan kaulin ba, abin da ya kawo kawai nan me ya ce, sai ya ce qala Shafi'i wa Malik wal jamhur inna salatal khawfi ka salatil amni fi adadin raka'at. Yace da Imam Shafi'i da Imam Malik da mafi yawan malamai duk sun tafi akan cewa sallar wajen yaki da sallar zaman gida da sallar tafiya da sallar zaman gida raka'o'in su ɗaya.
Don haka yaƙi ya danganta, in tafiya kuka yi wajen yaƙi sai ku yi ƙasaru, in gida aka iske ku ana yaƙi sai a cika sallah. Mun fahimta ko? Kamar ba su ɗauki cewa yaƙi shi kan shi yana sa a canza masalla adadin rakawoyinta ba. In dai yaƙi ya yi daidai da tafiya to sai a yi ƙasaru, in kuma gida aka iske ku to babu ƙasaru, cikawa ake yi. Fa in kanat fil hadari wajaba arba'u raka'at, idan zaman gida ne raka'a huɗu suka tabbata wajaba, wa in kana fis safari wajaba raka'atani. Wala yajuzu al-iktisaru ala raka'atin wahida fi halin min al-ahwal, baya halatta a tsaya raka'a ɗaya kowane hali. Wa ta'awwalu hadith Ibn Abbas hadha ala anna al-murada, suka fassara hadisi Abdullah ibn Abbas wannan cewa abin da ake nufi raka'atan ma al-imami, wata raka'a ɗaya ake da liman. Musa annabi yayi sallah da mutane raka'a ɗaya suka cika sallar su, sannan suka tashi suka tafi yana jira wasu suka zo su ya isa musu raka'a ɗaya. Wa raka'atan ukhra ya'ti biha munfaridan, da wata raka'a da zai zo da ita baya. Abin da satin azo ban tsaya ba, in kun kula da wannan karatun da duk inda nake karatu ni akwai abin da ke kula da shi. Duk abin da babu shi yanzu to ban mai san mai hankali in tsaya mu yi tattaunawa. Yau sai mu buɗa sai mu tattauna da ake sallar yaki yaushe za a yin ta gaba ɗaya ba a karanta. Kuma wannan shi yasa kun ga a aikin hajji Ƙur'ani Allah ya sauka suwa aya game da farauta. Wa idza halaltum fasadu, ya farko aya ke suratul Ma'ida, uhilla lakum saydul is uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu, ba shi ba na magana aikin hajji. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkum bihi dhawi adlin minkum yahkum bihi dhawi adlin minkum, har zuwa ƙarshen ayat. Amma Sheikh Nasiruddin Albani, bin Baz, Uthaymeen, duk wanda ya magana aikin hajji yanzu baya magana farauta, duk da yana da aya. Yanzu ga kai magana yadda ya kamata ihramin kai kasance cikin jirgi a take ma ihrami, da kai magana aikin, da kai magana farauta. Babu farauta kawai. Wa za a kama? Sai ɗan sanda za ka farauta. Don haka tsayawa kai ta magana farauta wanda ya kashe kaza ya kashe kaza aikin hajji yanzu magana ba ta da kawai za ka ta karantawa ba ta da amfani ga zahiri. Amma ayat tana nan, zai yi gaba a sake dawo lokacin da za a farauta yanzu a je aikin hajji, amma da yanzu babu. Don haka yanzu sallar tsoro don shi ban tsaya in yi dogon magana saboda babu yaƙin irin wancan tsoron. Don haka ya aka yinta ya ba a yinta sai mu wuce kawai.
Amma yanzu haka na ana samun masu jawo mahita wanda ke shiga cikin daji kila abin ya san kama su kila tana yiwuwa.
Su wanda ke shiga cikin daji farauta?
A'a, su sojoji wai
Gaskiya ne.
Eh, wannan
Jihadi ne shi ma, gaskiya ne, abu ne mai kyau.
su sun ta kare
Saboda jihadi ake eh.
Waɗancan suna suka ta
Kun yi magana mai kyau. Eh, gaskiya ne, kun yi magana mai kyau. To sai ku ce musu su yi raka'a biyu ya fi. Malam Ismail.
Ina saboda muna Sokoto ne. Kamar ni da jihar Kaduna, yaƙin Kafanchan ne, zaman Kafanchan na ɗaya, na biyu, na wane ne.
Gaskiya ne. Duk na sha'afa da wannan kawai. Eh, gaskiya ne. Gaskiya kuke yi. Baka kun ga wannan zahirin hadisi na nuna raka'a ɗaya, amma malamai sun fassara shi da cewa raka'a ɗaya tare da liman, sai mutum ya cika tashi raka'a ɗaya daban. Ɗaya.
قال وحدثنا عبد الله بن مسلمة ابن قعنب قال حدثنا عيسى بن حفص بن عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه قال صحبت ابن عمر في طريق مكة قال فصلى لنا الظهر ركعتين ثم أقبل وأقبلنا معه حتى جاء رحله وجلس وجلسنا معه فحانت منه التفاتة نحو حيث صلى فرأى ناسا قياما فقال ما يصنع هؤلاء؟ قلت يسبحون. قال لو كنت مسبحا لأتممت صلاتي يا ابن أخي إني صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله، وصحبت أبا بكر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله، وصحبت عمر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله، ثم صحبت عثمان فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله. وقد قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
حدثنا عبد الله، إمام مسلم وحدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا عيسى بن حفص بن عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه. Waye baban shi? Hafs bin Asim ko bin Umar bin Al-Khattab.
عن أبيه قال صحبت ابن عمر. Ya suke alaƙa su da Ibn Umar? Shi Hafs inda ya ce na tafi tare da Ibn Umar, ya alaƙa suke da Abdullah Ibn Umar? Dan dan uwa ne ko? Eh, dan dan Asim ne, Asim kuma dan uwan Umar dan Khattabi ne. Yace na tafi da na abukanci Abdullah bin Umar fi tariqi Makka, ga hanyar Makka. Qala, sai ce fa salla lana dhuhra raka'atayn, sai mun salla azhar raka'a biyu. Thumma aqbala wa aqbalna ma'ahu, sannan ya taso muka taso muka biyo shi, hatta ja'a rahlahu, har ya zo inda ya sauka, wata inda muka daure raƙumman mu ko muka gurfanar da raƙumman mu. Wajalasna ma'ahu, ya zamna muka zamna tare da shi, inda yadda ake zama tare da malami da ake biya shugaba ya ana tafiya. Yace fahadat min hultifata, sai waiwaya ta jashi, sai ya waiwayo nahwa haythu salla, daidai inda yayi sallah. Bayan ya je ya zamna ko da ya waiwayo inda yayi sallah, fara'a nasan qiyaman, sai ga wasu mutane tsaye suna sallah. Fa qala, sai ce ma yasna'u haula'i, me yayin wancan ke yi? Qultu yusabbihuna, sai ni ce mai wake magana yanzu? Hafs bin Asim. Sai ce mai, sai ce ai nafila ce suke. Qala, sai ce law kuntu musabbihan la atmamtu salati, inda zan yi nafila da na cika sallata. An ce azhar ma an rage min daga huɗu yanyi biyu, kuma in tashi ina nafila bayan haka nan. Yace da nafila da sai ya cika farillar ta kama huɗu. Yabna akhi, ya kai dan dan uwana, wata Hafs bin Asim, inni sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safari, na yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiya, falam yazid, na yi abukanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiya, falam yazid ala raka'ataini hatta qabadahu Allah, bai ƙara akan raka'a biyu ba har Allah ya karɓe shi. Wa sahibtu Abubakarin, haka na yi abukantaka da Abubakar, falam yazid ala raka'ataini hatta qabadahu Allah. Wa sahibtu Umar, falam yazid ala raka'ataini hatta qabadahu Allah. Thumma sahibtu Uthman, falam yazid ala rak'ataini hatta qabadahu Allah. Wannan za mu ji shi Usman ya canza a lokacin aikin haji. Wa qad qala Allah ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kai don haka wani ke nuna ba a ratiba a tafiya, amma ana sauran nafiloli, ana sallar dare, ana sallar dare, ana ritayar fajar su ana yi, sannan kuma ana sallar dare tace wuturi, sannan ana yin nawafil mutlaqa, amma rawatib ne ba a yi na? Eh, ana yi. Hassan, ka za ka yi cewa zawatu sabab. Na'am.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدث
Na'am? Eh, ana yin sallar dare, Annabi sai yana sallar dare yana tafiya. Kawai rawatib ne wanda ake bayan magariba biyu, bayan kafin azhar huɗu, bayan azhar biyu, bayan isha'i biyu, su ne.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يزيد يعني ابن زريع عن عمر بن محمد عن حفص بن عاصم قال مرضت مرضا فجاء ابن عمر يعودني قال وسألته عن السبحة في السفر فقال صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر فما رأيته يسبح فما رأيت
Subha shine sallar nafila.
فما رأيته يسبح ولو كنت مسبحا لأتممت. وقد قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال وحدثنا خلف بن هشام وأبو ربيع الزهراني وقتيبة بن سعيد قالوا حدثنا حماد وهو ابن زيد حا وحدثني زهير بن حرب ويعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل كلاهما عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الظهر بالمدينة أربعا وصلى العصر بذي الحليفة ركعتين.
Sai mun shigo su hadisai kuma masu muhimmanci. Kun ga az-zuhr a Madina yayi raka'a nawa? Huɗu. Da ya je Zulhulaifa sai raka'a nawa? Biyu. So haka in tafiya ta kama ka kana a gari lokacin sallah in zaka sallah zaka cika sallar ka. Baka cewa ai ga na daure jikkata ga yayi abin nan. A masallacin unguwarku ne, a masallacin cikin garin ku ne sallah ta kama ka za kai, to zaka yi raka'a huɗu cikakka. Amma in ka kama da ka fita hanya to yanzu zaka fara kasaru. Ga Annabi a Madina yayi raka'a nawa? Huɗu. Ya kama hanya zuwa aikin hajji, da ya zo miƙati la'asar ta yi mai, sai ya raka'a biyu. Ayyo. Idan airport din, abin da fatawa take, idan airport din wajen gari yake, kamar irin airport din Sokoto za ka yi kasaru. Ni dai kasaru nake airport din Sokoto in zan tafiya. In ta kama ni kai saboda airport din Sokoto wajen gari yake. Na ga na kama, na ɗauki jikka, na yi ban kwana da kuma na tafi, ina ga hanya ne sallah ta kama ni. Da haka kasaru sai kai kasaru saboda yana wajen gari.
Wala wasu na cewa na taɓa jin wani malami da daɗewa sama shekaru cewa in ka zo tasha ai ka riga ka gama komai da komai ka zo tashar mota.
Abin da fatawa take, idan tashar wajen gari take, amma in cikin gari take to har yanzu cikin gari kake. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai inda suka hada kayan su ne yayi sallar azhar a jifa.
Ya riga ya haɗa kaya ne, sallar azhar a Madina, la'asar a Zulhulaifa. To babu doguwar tafiya tsakanin su, don haka da yayi azhar, tafiyar da akwai in ya zo da raƙumma da waye da waye, tun da nan za tsayawa a yi a ɗauki harami a yi. Don haka da ya taho kawai lokacin kusa-kusa ne a azhar, yana nuna ya haɗa kaya ne na tafiya da komai da komai. Haka za ka yi ɗauka ta kamar tashar mota. In tashar mota cikin gari take, in airport cikin gari yake, to ba za ka yi ƙasaru ba. Amma in wajen gari yake za ka yi ƙasaru, ka kama hanya. Saboda mai? Saboda annabi yana cikin gari bai yi ƙasaru ba. A Madina ya yi azahar ita raka'a huɗu, ya kama hanya Zulhulaifa ya yi raka'a biyu. Dai akwai wasu hadisai da za su ƙara bayyanawa.
وحدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا سفيان قال حدثنا محمد بن المنكدر وإبراهيم بن ميسرة سمع أنس بن مالك يقول: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعة، وصليت معه العصر بذي الحليفة ركعتين. قال: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن بشار كلاهما عن غندر. قال أبو بكر: حدثنا محمد بن جعفر غندر عن شعبة عن يحيى بن يزيد الهنائي قال: سألت أنس بن مالك عن قصر الصلاة فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج مسيرة 3 أميال أو 3 فراسخ شعبة الشاك صلى ركعتين.
طيب، إمام مسلم يتي: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن بشار كلاهما عن غندر. قال أبو بكر: حدثنا محمد بن جعفر غندر، sunan Gundar kenan, عن شعبة عن يحيى بن يزيد الهنائي an قال: سألت أنس بن مالك، na tambayi Anas ibn Malik an ƙasar salati, game da ƙasarun sallah ya ake. Kala, sai ce: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharaja masirata thalathati amyal, annabi sai ya kasance idan ya fita tafiyan mil 3 aw thalathati farasa ko farsahi 3, shakka shu'batu shak, Shu'ba ya shakka, sallar raka'ataini. Me ake nufi da ya fita sallah ta mil 3 ko farsahi 3? Abinda ake nufi shine idan ya fita daga inda ya yi mil 3 ko farsahi 3, in sallah ta kama shi zai yi ƙasar, ba wai iyakar tafiya kenan ba. Kusa ku ji abin da Imam Nawawi ke cewa: wa hadha laysa ala sabil al-ishtirat, wannan ma ba sharadi ba ne cewa sai in mil 3 ya kama ka ko farsahi 3, bal wa inna ma waqa bi hasbil haja, ya auku ne gwagwadon buƙata tai. Daga inda buƙata ta kama ka, shi annabi wata in yayi mil 3 ko farsahi 3, kai kuma inda buƙata ta kama ka ta tsayawa kai sallah, watan ko baka yi nisa ba. Abin da ake nufi in ka fita, kaga wannan yana nuna cewa ba za ka yi sallah cikin tasha ba in tasha cikin gari take. Kaga amma yanzu irin iya faɗin Sokoto yafi mil daga cikin gari ko? Eh. So kaga ya ce to li'anna adh-dhahira min asfari sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusafiru safaran tawilan, annahu ma kana yusafiru safaran tawilan. Abinda az-zahiri ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai irin doguwar tafiya da yawa. Iya ya je Makka, ya je Hunain, mafi doguwar tafiya shine Khaibar, tafiya wata ɗaya. Irin su lokacin da ake zuwa daga Misra zuwa Sham ayi wata kaza, shi ba irin waɗannan tafiyoyin yake ba. Ko ya je Khaibar kilomita 150, mafi nisan tafiya shine Tabuka. Ko Makka, irin Makka yake zuwa, irin daga Makka ya je Da'if ko Hunain. Sai ya ce fa yakhruju inda huduri faridatan maksura, sai annabi ya fita lokacin sallar farilla da ake wa ƙasar, wa yatruku qasraha bi qurbil Madinati wa yutimmuha, sai annabi ya bayyin kasarun ta kusan Madina sai ya cika ta. Inda ba ya fita mil ɗin nan 3 ba, inda yana cikin garin Madina yana kusa, to sai ya bar kasaru sai ya cika sallah. Wa inna ma kana yusafiru ba'idan min waqtil maksura fatudrikuhu ala thalathati amyalin aw akthar. Yana yin kasaru ne idan ya fita tafiya mai nisa, sai sallar ta cin mai mil 3 sai ya tsaya yi ta ko abin da ya fi, aw nahwa zalika, fa yusalliha hina idin, sai ya tsaya sallace ta wannan lokacin. Haka wannan hadisin yadda yake shine in annabi yayi tafiya, in zai tafiya to ko mil 3 ta cin mai ƙasar sai ya tsaya yayi, sai ya ci gaba da tafiya. Ba wai tafiya ce yake mil 3 ba, babu tafiya mil 3, babu inda ake tafiya mil 3 a ce an yi tafiya. Saboda ko Zulhulaifa da zuwa gaya muna a hanya ta ya ce ya tsaya Zulhulaifa cikin Madina take mil 6 ne ko 7, mil 6 ne ko 7. Haka babu tafiya da ake cewa mil 3. Zahiriya sun riƙe wannan cewa mil 3 ana kasaru, su kuma jamhurul ulama sun riƙe cewa sai mil 48. Duk gaba ɗaya babu mai dalili cikin su. Kauli mafi inganci shine tafiya ana mata kasaru inda an ce tafiya ce. Amma mil 3, mil 3 fa daga nan zuwa gidan ma'ada, ko in ka wuce gidan ma'ada kaɗan, eh, shine mil 3.
Eh, ana fara ta daga wannan lokacin ne, daga wannan lokacin ake farawa, saboda gaya in ya fita tafiyar ta kai da ya tsaya nan sai ya yi kasaru. Amma don shi ko mil 48 kace, akwai garuruwan da yau mil 48 zo cikin gari ne. Kano mil 48 bai zama cikin gari nake tsammani. Amma dai misali irin London. Na'am? To, ban san Ibadan ba.
Adamawa. Ganin zuwa.
So akwai garin da mil 48 ɗin ma zaka cinye su cikin gari kake tafiya. Kaga ba a sallar ƙasar cikin gari, dole sai kai tafiya. Don shi aka sharɗanta su lokacin da wayancan mafi yawan malamai suka ce mil 48, lokacin bai yiwa kai mil 48 a wani gari baka canye shi ba, saboda garuruwan da ba su da girma, ba su da yawa. Amma mil 3 shi bai taba zama tafiya ba a kowane gari. Mil 3 nan kasuwa take, kasuwa ne ka je ka sau abu ka dawo, ko kuma gidan makwabtanka, ko kuma gonarka ne, ko hilinka guda. In ma mata biyu gare ka, guda na nan, guda na mil 3. Don haka ba maganar tafiya akai ba, mazamni gida kake, sai mil 3 bai da yawa. Wa alaikum assalam. Ni ji Yabo ina sallar ƙasar saboda tafiya ne, saboda tafiya ne. In zai zan je Yabo, to sai na ce gida zan yi tafiya, sai na ce zan yi tafiya. Saka tafiya ne a adatan ni gare ni. Bismillah. Kasarawa? Ni kan ofis na sai ka wuce Kasarawa. Bismillah. Eh, hukuncin duk inda in zaka tafi kana fara ƙasar, in ka dawo kana ƙasar nan, in dai baka shigo gari ba, in ka shigo garin ku shikenan baka yi.
Malam, in sallah ta kubce ba ya zama tun kila lokacin ta yayi kana cikin tafiyar, amma ka tafiyar mota ne ko jirgi, kila baka samu tsayawa ba, a tsayawa a yi. In ka iso, to in ka iso ka cika ta ko kai ƙasar ta.
Yadda take, wa in kanat hadariyatan qada hadariyatan, wa in kanat safariyatan qada safariyatan, in ji mai Ahlari. Haka yake. In ta cin maka yanzu misali nan ka bar sallah kana zaman gida, baka tashi yin ta ba sai da kai tafiya, to cika ranka ta zaka yi, huɗu zaka ranka ta misali. In kuma kana tafiya ne uzuri yasa ta kubce maka, in ka dawo gida to biyu zaka yin ta. Amma banda wadda lokacin ta yake fa. Misali yanzu ba za ka zo ga hanya ba, la'asar ta kama ka tun ture ta, baka tsaya kai ba, sai ka taho gida sai ka yi raka'a biyu, bai yi. In ka taho gida huɗu za ka yi.
Mallam, kamar dai ka taso da Abuja lokacin la'asar bai ba. Ka iso ko iso Sokoto kuma lokaci ya yi.
Sai ka yi ta huɗu, wallahi sai ka yi ta huɗu. In ka
Ka taso da can lokacin la'asar bai ba.
Eh.
Sai ka sauko nan kuma la'asar ta yi.
Sai ka yi ta huɗu.
Wanda ya jami'i malam.
Ina za ka yin ta? A ina za ka yin ta amma? A in to ka gani in gida za ka yin ta sai ka yi ta huɗu.
Amma iya fanna
In za ka yi huɗu, airport biyu za ka yi.
Wanda ya jami'in azhar daga Abuja. Ya yi su lokacin la'asar bai yi ba. Ko da ya iso kuma lokacin la'asar ɗin bai yi ba saboda kila jirgi. To shikenan.
Shikenan ta yi. Idan ka yi sallah azhar da la'asar ga hanya, ka taso daga Birnin Kebbi ko da ka taho Yabo lokacin azhar yayi, sai ka tsaya kai azhar da la'asar, ka ko za ka shigo a Sokoto lokacin la'asar bai yi ba, to ba za ka yi la'asar ba, ta wadda ka yi waccan ta isan maka. Ban ji ba? Ban sani ba. Me zuwa kiyo? Wanda kaga shi duk rayuwa ta gaba ɗaya shi bai da gida, bai da zaman gida. In ka ce ya sha azumi har yau sha ya mutu ko ya eh eh Eh, mashi ma matsayin tafiya ne, saboda kasuwanci halas ne. Irin direban mota shi ma halas ne, amma direban mota ba irin mai zuwa kiyo ba ne. Mai zuwa kiyo sai shekara 5 ga hanya. Mutane suna zuwa daga nan zuwa Niger ƙasa. Zuwa Niger ƙasa. To kuma ba irin ta sauri bace muna son mu kai Niger, kawai kama mu ta yi. In shanuwa ta tsaya ta ci a tsaya a jira ta, in ta tsaya shan ruwa a tsaya a jira ta, in kai ma ka buƙaci ka tsaya ta tsaya ta jira ka. To haka ba tahiya bace wadda ga inda aka yi kawai. Yan kewayo Allah ɗaya sai iyaka kawai, rayuwa kenan. Wa alaikum salam. Irin sai ka buɗe baki. Wannan ni yanzu in ta za ta kama ni wurin in na tafi zan yi ƙasar. Akwai wani Hamza mai ƙasar da yana zuwa karatu.
Wurno yake ai ko? Wurno yake ko? Marno na Wurno ne. Sai ce min shi bai kasan iyaka kaushi iyaka Hamza mai kaset, masha Allah, mutum ya ne. Sai ce shi bai ƙasar a Marno na, saboda kullum yake zuwa yake dawa gari ne, ba tafiya yayi ba, shago ne cikin tasha kasuwa yake, cikin tasha yake, gida ne na wurin. Haka shi in ya tafi Wurno, daga Wurno ya to Sokoto unguwa ya taho shago ya tafi, zai ce yayi shago ne. A gida ba a cewa ne yayi tahiya. Dama tahiya shine ya kasance wani abu da ya saba ma tafiya, ta saba ma zaman gida, wanda sai ka gaya ma wani in zaka tafiya wanda yake ba shago kai ba. In zaka na shago ko office zaka gaya wa kowa, ko makwabcinka sai gane ka sai ku yi sallama ka wuce. Amma in tafiya ce za ka yi, to sai ka gaya mutane cewa na yi tafiya. Alaikum salam.
Akwai masu kasaru daga nan in suka je Sokoto.
Sun wannan ne kawai Alaji. Amma ba su kai labari irin su da yawa, irin su da yawa. Ba su kai labari irin su da yawa. Wani kaushi ne yake ɗauka daga baya sai ka gane duk ma ya bari, ya bar ma sallar jam'in da yawa, ko ka gane ya koma kabu kabu ne, ya bar zuwa makaranta kawai. Ka gane? Eh, akwai su da yawa muna gani wanda yake in ya ɗauko irin wannan zai ɗauko ta da zafi domin ya saba, domin a yi ta musu da shi. Bayan ɗan lokaci gaba ɗaya sai ya ce da ya zuwa makaranta. Ba ina baka labarin wai general ba ne, na san mutane da yawa haka nan. Gaba ɗaya wani uzu ya gitta, gaba ɗaya ya daina zuwa ko ina, ya daina kawai, ya koma kabu kabu ne ko agwagwa da buje te, ko ya koma ɗaukan mankani ne inda yake zuwa ɗaukan mankani. Ce wallahi shi ɗaya hana shi yanzu ko makaranta ya bar zuwa. In ka ce Bulugul Marami ya san ba Qur'ani ba ne, amma dai ya san wani littafi ya baya mance wani iri ne biya ciki. Ayyo, kuma mafi yawa bai iya karantawa, shi irin mai yankanan bai iya karantawa ya je maka sharhi ya ce wani ya ce, kawai laƙewa yi da wani na kai na so ya gardama sai a ɗauka kawai. Ya zo makaranta babu littafi, irin Bilal ne. Bilal na littafin ka? Tsaye. Bismillah. Bari mu cimma hadisin, mu yi sauri mu yi tafiya, ba mun ki tafiya da sauri.
قال وحدثنا زهير.
Akwai matsaloli da yawa game da ƙasar nan. Haka nake baku dama kuna tambaya. Wasu matsaloli suna zuwa ga kaina sai in ce bai in ƙyale sai kun tambaya da kanku. Mu tafi.
حدثنا زهير بن حرب ومحمد بن بشار جميعا عن ابن مهدي. قال زهير حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن يزيد بن خمير عن حبيب بن عبيد عن جبير بن نفير قال خرجت مع شرحبيل بن السمط إلى قرية على رأس 17 أو 18 ميلا فصلى ركعتين، فقلت له، فقال رأيت عمر رضي الله عنه صلى بذي الحليفة ركعتين، فقلت له، فقال إنما أفعل كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل. قال وحدث
طيب، mun fassara shi. قال حدثنا زهير بن حرب ومحمد بن بشار جميعا عن ابن مهدي. قال زهير بن حرب kenan. حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن يزيد بن خمير ɗaya kenan, وحبيب بن عبيد biyu kenan, عن جبير بن أو عن حبيب بن عبيد biyu, عن جبير بن نفير uku, قال خرجت مع شرحبيل بن السمط huɗu, duk tabi'ai ne. Wannan isnadin ya hada tabi'ai guda huɗu, ko wani na ruwaitowa daga wani. Yace mun fita ila qaryatin zuwa wata alƙarya ala ra'asi 17 aw 18 milan, tafiyan mil 18 ko mil 17. Fa sallar raka'atayn, sai raka'a biyu. Fa qultu, sai nace lahu, sai nace dan me zaka haka? Fa qala, sai ce ra'aitu Umar salla bi Dhul Khulaifati raka'atayn, na ga Umar yayi sallah Dhul Khulaifa miqati, zai je hajji, yayi sallah raka'a biyu a Dhul Khulaifa kuma mil 7 ne. Fa qultu lahu, sai ni ma ni tambaye shi tunnan. Fa qala inna ma af'alu kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al, na aikata yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Na kaga shi wannan ƙaryar da ya tafi mil 18 ce. In ka ce mil 18 kamar yabo gabai ga yabo kaɗan, kamar sanyin nakila ko wani abu da ya kama da haka. Eh, sai ce amma na ga Umar shi yayi a Zulkhulaifa, amma a Zulkhulaifa da aka ɓaci Zulkhulaifa za a je aikin hajji ne, miƙati ne. Tayyib.
وحدثني محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بهذا الإسناد وقال عن ابن السمت ولم يسمي شرحبيل، وقال إنه أتى أرضا يقال لها دومين من حمص على رأس 18 ميلا.
قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا هشيم عن يحيى بن أبي إسحاق عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة فصلى ركعتين ركعتين حتى رجع. قلت: كم أقام بمكة؟ قال: 10.
Aha, Doctor Professor, ga mutum ga ansarka. Ya ce حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال حدثنا هشيم، shine هشيم بن بشير الواسطي، عن يحيى بن أبي إسحاق عن أنس بن مالك قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة. Mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina zuwa Makka. Fa salla raka'ataini raka'ataini, Annabi ya dinga sallah raka'a biyu biyu hatta raja'a, har ya dawo. Qultu, sai nace, kam aqama bi Makka, kwana nawa yayi a Makka? Qala 10, ya ce kwana 10. Kai tambaye ka dazu cewa in ya tafi kwana nawa zai yana ƙasar ba? To kaga wannan ya nuna Annabi yayi kwana 10 a Makka. To amma wa'anda jamhurul ulama da ba su yadda ya wuce kwana 4 ana ƙasar ba, me za su ce game da wannan hadisin?
Bai san sadda zai dawo.
A aikin hajji ya tafi, ya san sadda zai dawo. Allah kalla ya san sai na kai kaza. Fatahu Makka ne suka ce bai san sadda zai dawo ba. Amma dai aikin hajji, wanda ya ta aikin hajji ya san sadda zai dawo. Ya san ko jirgin nawa ya tafi wanda ya tafi aikin hajji. So shi ma ya san dai baka dawowa dai sai an gama. Na'am. Min wani ansa suka bayar? Sun ba da ansa bai tsaya fiye da kwana 3 ba. Bai tsaya fiye da kwana 3 ba. Kwana nawa aka ce yayi Makka? 10. Ya shiga Makka ran 6 ga watan Zulhijja. Ran nawa? 6 ga watan Zulhijja. Dama ba kidan da yadda mutum ya shiga, ba kidan yadda ya fita. Ya shiga 6 ga watan Zulhijja, 7 yana Makka, kwana nawa? Ɗaya. 8 yana Makka, sai ya fita daga Makka ran 8 ga wata sai je Mina. Zaka yanzu wata tafiya ne daban kenan. Da ya je Mina ya tsaya 8 ga wata, 8, 9 ga wata yayi Arfa, ita ma ya banna yayi Arfa. 10 ga wata ya dawo Mina, ya tsaya 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Dama mun ce ba a saran shiga, ba a saran fita. Don haka yayi wannan. 13 ga wata ya dawo Makka, kwana na 9 kenan. Ya dawo Makka ya kwana 1, ya kama haya zuwa Madina. Haka babu inda ya yi kwana 4 a gari, babu inda ya wuce kwana 3 zamne. Ko ina tanakul ya dinga yi, nan ya yi kwana 2, nan ya yi kwana 2, nan ya yi kwana 3, haka ya yi, har ya yi kwanakin guda 10. Wannan shine mazhab, wannan shine fahimtar jamhurul ulama. Wannan fa duk mazhabobi guda huɗu haka suka tafiya. Duk mazhabobi guda huɗu haka suka tafiya, sai tafiya ta kai mil 40, sai ba a zama kwana 3, sai da kwana 3, saboda kwana 3 shine zama a gari. Wanda ya kwana 3, wanda ya da 4, to sunan shi ya zamna a gari. Amma kwana 3 duk matsayin matafi ne. Don shi in ka yi bako, kwana nawa ake karaba bako? Kwana 3. Da ya shiga na 4 ya zan dan gari, sai ya je a bashi shago shi ba kawai ya nemi abinai. Don haka ka'idar tafiya shi ne kwana 3 ne kake bako, kake bakuncin tafiya. In ka daga daga kwana 3 ka zama, amma dai an samu asar daga sahabbai sun tafi fiye da haka. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk tafiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai fasarar da suke ba su. Duk da Imamu Abu Dawud akan wannan fahimta yake. Don haka da ya zo akwai ababubuka ne, akwai fasarar da yayi. Kamar misali tahiyar Tabuka wata ɗaya, ai tafiyar da dawowar ce wata ɗaya. Zaka suna cire kwanakin ta yana bisa hanya, kana tafiya ko kwana nawa kai inda bisa hanya kake kana yi. Sannan da ya je can kwana nawa yayi aka kidan yawa, sannan kwana nawa zai dawowa. Irin wannan matsaloli na saɓani ba matsaloli ne ke da kauli ɗaya ba, kawai duk ijtihadi ne, duk inda ka ɗauka ijtihadi ne. Kuma kowace su mazhaba Ahlus sunnati wal jama'a ne. Imamu Ahmad shine Imamu Ahlus sunnati wal jama'a, yana ganin ka wuce kwana 3 zaka yi kwana 4 baka kasaru. Duk masu wannan shine mazhaba Ahlus sunna. Saboda matsala sai wani tsammanin matsala Ahlus sunna shine istinbadin wani, in wani mallami ɗaya wanda ya yarda da shi ko na da ko na yanzu ya tafi akan matsala, to shine matsala mazhaba Ahlus sunna, saura ba mazhaba a ba haka ba ne. Wannan cewa wannan a tsaya a yan wuce kwana 4 mazhaba Ahlus sunna ne. Duk ma mazhabobin da ake bayyana Ahlus sunna wanda suka shahara na Imamu Abu Hanifa ne, Imamu Malik ne, Imamu Shafi'i ne, Imamu Ahmad bin Hanbal ne, da mabiyansu haka ne. Cewa ko an wuce kwana 3 shi ma mazhabin Ahlus sunna ne. Wasu daga cikin malamai ne na baya suka yi wannan istinbadi. Wasu daga malamai na baya suka yi wannan istinbadi, amma dai su ma Ahlus sunna ne. Haka wannan mazhaba Ahlus sunna ne, wannan mazhaba Ahlus sunna ne, kawai istinbadi ne ya sha bamban. Wanda kan natsu da shi addinin ka sai ka aikata.
Amma dai ba bid'antar da wani akan wannan matsalar. Ka je ka bid'antar da Imam Ahmad, ka samu matsala sosai.
Wancan bayan da kai ɗazu baya game da wanda kasuwa haka. Yanzu wanda ke zuwa cin kasuwa Muhara Illela misali.
Zai kasaru, kuma zai kasaru. Ba ma shi ne ba, kamar zai yi azumi. Yanzu direbobi ake magana, direbobi ma za su aji azumi kai in sun ga dama, in sun so. Amma dukkanin shi rukhsa ne, ba azima ba ne. Yadda aji sallah, aji azumi kamar yin ƙasar ne duka. Wayanda suke ganin cewa lalle wanda ya yi tafiya bai iya cika sallah, dole in ka yi raka'a huɗu azhar, in ka tafi Kano ka yi raka'a huɗu azhar, to babu ta. Kusan ba hadisi ba ne ko istinbadi ne nasu. Suna ganin cewa shine mazhabar zahiriya. Mazhabar zahiriya yanzu ta kama ka daga Sokoto zuwa Kano, in dai ka shiga aka raka'a huɗu da kai babu ta. To inda suke kuma in azumi ga azumi ne, in ka tafi Kano kai azumi babu shi shi ma dole dole sai ka sha ruwa. So amma dukkanin su mazhabar jamhur a dogon kusa ne. In yadda ƙasar take haka aje azumi yake. In ka ga dama ka aje, in ka ga dama ka yi ƙasar.
Kana ya ɗaukar guda ka bakwai.
In ga ito ka yi zaɓe, amma in ka ɗauki guda ka bar guda, kana iya ɗauka guda ka bar guda, amma kakka aibanta shi kuma wanda ya ɗauka duka ko wanda ya aje duka. Yadda ka zaɓa shi ma haka ya zaɓa. Ita matsalar ilmi daɗi gare ta. In ka san cewa hujja ne, dalili ne, kowa ga inda ya dogara da sauransu, kuma kai ma za ka iya zaɓa. Misali za ka iya tafiya Kano ka yi, ka ƙi aji azuminka ko ɗaya, ka dawo da shi kana ƙasar. To in ka ga wani ya tafi ya cika sallah, shi ma ka kai wani dogon inkari. Da ka zaɓo shi ma haka ya zaɓa.
Misali wanda zai yi tafiya da safe. Misali shi ci azumi ne. Kwata-kwata bai yi sahur ya ɗauki azumi ne sai misali.
Aha, malamai suna cewa gara ya yi saho ya ɗoka, in ya fita ya kare. Tafiya ce za ka yi, ka ƙi ɗaukar sau kana zama ka za ka cewa a fasa tafiya. Kaga ka samu matsala. To amma ka ɗauki abin ka ta kama ka sai ka kare, tafiya ta kama kai halatta ka sha ruwa.
Kwarai ko wani ya ɗin.
Ko kai ba za, ko kai ka shiga cikin fatawa, ko mi ilmin ka sai ka tambaye wani Allah ya ƙara maka bayani. Saboda in ka yi zaman ka, shin ka ba bakin ka za ka yi ko ce gaba da za a yi kai, sannan in ka bakin ka ranka za ka yi, ko kai sai ka shiga cikin haraji da damuwa, ka gane ko sai ka ɗan bai shawarar wani, ka ga ka ɗauki abinka, tahiya ta kama ka aje, ba ta kama ba an ce an fasa shi kenan, dama kana azumi. Mu karanta da sauri mun tsaya ko da yake mun ce da muhimmanci.
وحدثناه قتيبة قال حدثنا أبو عوانة وحدثناه أبو كريب قال حدثنا ابن علية جميعا أن يحيى بن أبي إسحاق عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث هشيم. قال وحدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة قال حدثني يحيى بن أبي إسحاق قال سمعت أنس بن مالك يقول خرجنا من المدينة إلى الحج ثم ذكر مصر. قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي حا وحدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة جميعا عن الثوري عن يحيى بن أبي إسحاق عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله ولم يذكر الحج. باب قصر صلاتي.
Akwai lokaci? Babu? To in babu ku bari Musa wannan babin ɗai mun tafi. Babi biyu ya kamata Musa, amma dai bai Musa babi ɗaya. Karanta. Yanzu zai muna magana a ƙasarun sallah a Mina. To Mina tana da hukunci daban. Mina ita ana ƙasar duk wanda ya tafi, misali wanda ke Makka in ya shiga Mina zai yi ƙasar, amma in ya dawo Makka ba zai yi ƙasar ba. Aikin haji ne kuka je, kai ka je daga nan Najeriya, kuka je daga ina kuka je Makka, kuka haɗu da ɗan Makka shi ma zai je haƙi. In kuka je Mina za ku yi ƙasaru, in kuka je Arfa za ku yi ƙasaru, in kuka dawo Makka kai za ka yi ƙasaru, shi kuma ba zai yi ƙasaru ba, saboda shi ya dawo garinsu. Don sai Imamu Nawawi sababi ƙasaru a Mina a lokacin aikin hajji. Ɗayi.
باب قصر الصلاة بمنى. قال وحدثني حرملة بن يحيى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو وهو ابن الحارث عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه صلى صلاة المسافر بمنى وغيره ركعتين، وأبو بكر وعمر وعثمان ركعتين صدرا من خلافته ثم أتمها أربعة.
Farkon khilafa ta yayi yadda shi ma sai na Uthman biyu biyu ya kai, amma daga baya ya cika huɗu. Mun karanta can baya cewa ta'awwalat kama ta'awwala Uthman.
تأول
Tayyib. Kama ta'awwala Uthman. Ta'awwalat kama ta'awwala Uthman.
تأول وحدثناه زهير بن حرب قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي ها وحدثناه إسحاق وعبيد بن حميد وعبد بن عبيد حميد قال أخبرني عبد الرزاق قال
Wa Abd ibn Humayd. Akhbarani gare ku akhbarana.
قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر جميعا عن الزهري بهذا الإسناد قال بمنى ولم يقل وغيره. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وقال وحدثنا أبو أسامة قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وأبو بكر بعده وعمر بعد أبي بكر وعثمان صدرا من خلافته، ثم إن عثمان صلى بعد أربعة، فكان ابن عمر إذا صلى مع الإمام صلى أربعة، وإذا صلاها وحده صلى ركعتين.
Kun ga ƙarin sahabi ko? Eh, mun karanta. Don haka in ka zo sallah haka yake yi, haka Abdullahi bin Abbas ya ba da fatawa a baya, haka Abdullahi bin Umar kai, haka Abu Hurairah kai, dukkanin su in sun iske ana sallah za su shiga su cika, ai suka yi su ɗaya sai su yi ƙasar, kaga zai sauƙi. In ni ɗaya ka sallah ta ƙasar zan yi, don haka ina tafiya ko da ni zo masallacin inda ni sauka an gama sallah sai yi ƙasar ruta. Amma ka san in kuna tafiya, dama matafi shi sallar jam'i ba wajibi bace gare shi sai in suna tare. Annabi in yana tare da jama'a duk tafiyar da ake sallar jam'i ake yi, sai a ce as-salatu jami'a. Yanzu matafiya ne duk ta kama ku, kuna hanyar Kano, in kun sauka sai ku yi kasarun ku duk duka, amma dai baka cewa kaza. Amma inda sallar jam'i kaji a masallacin unguwa ka tsaya a hotel ɗinka kai sallar ka, za ka yi kasarun ka. Eh, saboda kai bata wajaba gare ka ba, bai ta wajaba ga mazauni gida. Amma inda ku 10 kuke tafiya, ku uku kuke, ku biyar kuke, to ta wajaba gare ku, sai a kwankwasa a hito a yi sallah.
وحدثنا ابن المثنى وعبيد الله بن سعيد قال حدثنا يحيى وهو القطان حا وحدثنا أبو كريب قال أخبرنا ابن أبي زائدة حا وحدثنا ابن نمير قال حدثنا عقبة ابن حارث كلهم عن عبيد الله بهذا الإسناد نحوه. قال وحدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن خبيب بن عبد الرحمن سمع حفص بن عاصم عن ابن عمر قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم بمنى صلاة المسافر وأبو بكر وعمر وعثمان 8 سنين أو قال 6 سنين. قال حفص وكان ابن عمر يصلي بمنى ركعتين ثم يأتي فراشا، فقلت أي عم لو صليت بعدها ركعتين؟ قال لو فعلت لأتممت الصلاة.
وحدثنا
قال وحدثنا يحيى بن حبيب قال حدثنا خالد يعني ابن الحارث ها وحدثنا ابن المثنى قال حدثني عبد الصمد قال حدثنا شعبة بهذا الإسناد ولم يقول في الحديث بمنى، ولكن قال صلى في السفر. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الواحد عن الأعمش قال حدثنا إبراهيم قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يقول صلى بنا عثمان بمنى 4 ركعات، فقيل ذلك لعبد الله بن مسعود فاسترجع ثم قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين، وصليت مع أبي بكر الصديق رضي الله عنه بمنى ركعتين، وصليت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بمنى ركعتين، فليت حظي من 4 ركعات ركعتان متقبلتان.
طيب مفسر شيء؟
نعم.
Imam Muslim ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Abdul Wahid, Abdul Wahid shine bin Sa'id al-Anbari ko, an al-A'mash qala haddathana Ibrahim qala sami'tu Abdurrahman ibn Yazid yaqulu salla bina Uthman bi Mina 4 raka'at, salla bina Uthman bi Mina 4 raka'at. Uthman bin Affan ya yi muna sallah a Mina raka'a 4. Faqila zalika li Abdullah ibn Mas'ud, sai ga Abdullah ibn Mas'ud shi ma yana Minan, fastarja'a sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma qala sai ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam biminan raka'ataini, na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu. Wa sallaitu ma Abi Bakr as-Siddiq bi Mina raka'ataini, wa sallaitu ma Umar bin Khattab bi Minan raka'ataini. Falaita hadhi min arba'i raka'atin raka'ataini mutaqabbilatani. Yace da dai maimakon wa'annan raka'a guda huɗu an yi raka'o'i guda biyu karɓaɓɓe, watan da raka'a biyu ya tsaya da ya fi. Don haka falaita hadhi min arba'in, min nan badaliya ce, watan badla, falaita hadhi min arba'in, watan badala arba'in, kamar da Allah ce araditum bil hayati dunya min al akhirah, ay badal al akhirah. Don haka min da mata zuwa da badal ne, shine ya laita raka'atani, ya laita hadhi min arba'in raka'atani mutaqabbalatani. Tayyib.
قال وحدثنا أبو بكر.
Amma Abdullah bin Mas'ud ya bi shi kuma sun yi sallah huɗu suka yi, har da shi huɗu yayi. Da kaga shi ma yana ganin halaccin haka, kawai yana ganin ya saba mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Babu mai shakka cewa A yi ƙasar ba babu mai shakka ba. Jamhurul ulama haka ne, cewa suna ganin yin ƙasarun ya fi lokacin tafiya, wata yin ƙasarun ya fi, kamar yadda da yawan suke ganin aji azumi ya fi. Amma zahiriya suna ganin dole dole sai an yi ƙasar, dole dole sai an aji azumi, dole dole sai an aji azumi. Wanda ya yi azumi ne yana tafiya babu shi, haka wanda ya yi sallah ya cika babu ta. To amma dai khairul umuri awsatuha, wannan yafi ko ga saukin lamari yafi. A ce ka fito ka iske ana sallar jam'i zaka cika. Akwai mutanen da wallahi in ba su yi sallar jam'i ba ba su jin daɗi a jiki.
Sai mana.
Wallahi ba su jin daɗi a jiki. Karanta mu gama. Eh, ahsant, ahsant, da kuma son haɗin kan al'umma. Saboda a wata riwaya cewa al-khilafu kulluhu shar. Eh, cewa in ni yanzu ni azana mu yan raka'a biyu. Kaga ya kiya, ya ce inda ya ce shi wala raka'a biyu zai, tunda raka'a biyu annabi yayi, raka'a biyu Abubakar yayi, raka'a biyu Umar yayi. In ya je aza raka'a biyu zai samu wanda za su bi shi. Kaga amma me an kai an samu matsala. An raba jama'an musulmi. Tun lokacin ya kasance shine na farko da ya fara raba jama'a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So amma sauƙi ga lamari. Don shi ɗazu da wani ya ce mu tsaya mu jira sai sun gama. Sha ka ku jira sai sun gama. Ku shiga ku yi sallah tare da su yafi. Eh.
Misali akwai jam'in da an yi kiran sallah ga ayi sallah. Ko kuma ko da kuka zo masu kasaru, kun isko an gama wannan akwai jam'in yan baya. Kuna da muku jira jam'in yan
Yasa in jami'in baya ne, ba in jami'in baya ne gara ku yi kasarun ku. Amma kuma dai kai ya kawo saɓani. Kai ya kawo saɓani. Amma ko shi kuka shiga kuka yi sallah yafi. Ga su Malam Hassan duk muka tafiya masallaci muka zuwa mu yi sallah, in kuma ba mu samu ba za mu yi abin mu yi kasaru. Ko mun je masallaci aka ce mu za mu ba da sallah sai mu yi kasaru, sai sauran jama'a su cika.
To da ba shi ne so in magana kan wannan misali. An karama ku an kace ku matafiya ku ba da sallah.
Sai ku yi kasaru.
Ku yi kasaru sai su mabiya
sai su cika. Eh, saboda akwai hadisi, kila ma za mu cin mai yanzu.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية حا وحدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير حا وحدثنا إسحاق وابن خشرم قال حدثنا عيسى كلهم عن الأعمش بهذا الإسناد نحوه. قال وحدثنا يحيى بن يحيى وقتيبة قال يحيى أخبرنا وقال قتيبة حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن حارثة بن وهب قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى آمن ما كان الناس وأكثره.
Ya cika?
ركعتين.
Okay, mun gama.
قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق قال حدثني حارثة بن وهب الخزاعي قال صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى والناس أكثر ما كانوا فصلى ركعتين في حجة الوداع. قال مسلم حارثة بن وهب الخزاعي هو أخو عبيد الله بن عمر بن الخطاب لأمي.
Tayyib, wannan Harisa din cikin isnadi, Harisa bin Wahab al-Khuzai dan uwan Ubaidullah bin Umar ne, watan amma na uwa mafiyar su ɗaya da Ubaidullah bin Umar, watan Sayyidina Umar ya auri mamashi wadda ce Mulaika ta haifan mashi Sayyidina Umar Ubaidullah. Don haka da Ubaidullah bin Umar da shi wannan Harisa bin Wahab al-Khuzai mahaifiyarsu ɗaya, mahaifiyarsu mata Sayyidina Umar ce, amma shi wannan Harisa ba dan Sayyidina Umar ba ne. Tayyib. Mun tsaya nan ko insha Allah. In bismillah.
Mutum ne yana matayi sai ya bi liman har da jumhur zai cika. To sai ya ki cika sai an kai raka'a biyu. Misali sallar ta da raka'a huɗu sai
zama ne.
Ya zama da kuma sallama. To wai akwai cikin malaman mazahib akwai mai wannan kauli?
Akwai, ba wannan kaulin suke da shi ba, kamar inda ya samu biyu na ƙarshe, amma dai Sheikh Uthaymeen na ba da fatawa cewa ko tahiyya ya samu sai yayi huɗu. Ko tahiyya ya samu, in ka zo ka iske kai yadda ka shigo masallaci ana sallar isha'i, wannan haka Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen yake ba da sallah, yake ba da fatawa, haka Sheikh Abdul Muhsin Abbad yake ba da fatawa. Ka shigo masallaci suna sallar isha'i, ka iske su zamne suna tahiyya, sai ka kabbarta ka zauna, kana zauna sai ka ce assalamu alaikum, huɗu ta kama ka. Saboda me? Saboda Annabi sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Eh, da haka in dai ka bi shi to tunda huɗu suka yi ka bi muqim, kuma yadda duk hadisai suka zo muna in suka bi mai cikawa cikawa suka yi. Da haka kai yanzu ka bi mai cikawa, da haka ka cika. Amma ka sallame kafin liman wannan. Amma inda raka'a biyu na ƙarshe, eh, akwai kauli a Shafi'iyya. A Shafi'iyya suna ganin cewa kana iya haka, amma dai gaskiya babu ƙarfi sosai.
Abin da yake nuni misali wanda ya bi Ya samu biyu na farko, zama ne zai yi.
Eh.
Bai sallamewa. Sai liman ya
Bai kyauta ba, ya saba mai da sahabbai suka yi. Ba haka yake nufi ba, ni na fahimci da yake nufi, ba haka yake nufi, amma har naka din bai daidai ba. Naka daban ne. Eh. Eh, amma dai cikawar ya fi shi ne fatawa. Sai ka buɗe maki.
Karwakallahu. Wanda ya aje azumi halin tafiya, ya dawo gida, to zai ci gaba da cin abinci ne ko zai kame?
A zai ci gaba da cin abinci.
To sai iyali ne ita kuma ta ɗauki tsarkinta ya ɗauki.
Duk ya halatta.
To suna wasa?
Duk ya halatta.
Na'am.
Bismillah, alaikum salam. Sai ka buɗe baki. Laisa min albirri, cikin Bukhari ya rawaito shi. Don haka abin da yake nufi ba wani ƙwazo ne ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da ya wajabta sai an aje. A fatahu Makka wajabtawa ya dole sai an aje azumi. Yanzu wanda tafiya ta kama shi, laisa min albirri, bai cikin nagarta azumi a lokacin tafiya. Yanzu in tafiya ta kama ku ku biyu da wani cikin Ramadana zuwa Kano, kai shi yana cin abinci, kai kana azumi, kaga kamar wai ka fi shi ƙwazo, ba wani abu ka fi shi ba. Babu wani abu da ka fi shi ba, wani nagarta ka fi shi ba. Kaga kai mun ce ma inda zahiriya Ibn Hazm na ganin kai ma baka ma da azumi, baka ma da azumi, don haka ce wai shi bai, kawai shi ya maka wayo ya ci abinci ne, don haka shi zai ranka nashi, kai kuma kai ba kai ci ba baka da azumi. So ba ƙwazo ba ne. Idan azumi yana wahal suwa dole sai an aji. Idan azumi yana wahal da kai ka tafiya dole sai ka aji. Amma kauli mafi in bai wahal da kai zaka iya azumi ko ka ajiyewa, duk ɗaya ne.
Kamar kana matahi za ka yi ƙasaru, kamar irin yadda kace ɗazu, kamar in kana cikin ɗakin ka za ka yi ƙasaru. Shin kana iya misali ka haɗa azhar da la'asar, ko kuma sai dai ka yi azhar yanzu ka bari la'asar ta ka tashi ka yi la'asar?
Wannan matsala ce mai saɓani sosai. Akwai masu ganin cewa kana iya haɗewa in kana tare. Ibn Taymiyyah yana ganin baka iya haɗewa in kana tare. Haka Ibn Qayyim yana ganin baka iya haɗewa in kana tare. Haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen suna ganin in kana ka kai masaukinka, suna ganin cewa jam'in sallah na wanda aga hanya ne. Don haka wanda aga hanya sai ya tsaya yayi jam'in sallah azhar la'asar. Amma in ka kai ka sauka hotel, ka sauka gidan da zaka sauka, to sai dai kai ƙasar, baka jam'i. Dalili ko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi Mina wajen aiki haji baya jam'i. Mina in an je kwanaki uku da aka yi Mina na aiki haji, an riga an zo inda za ana. Don haka sai azhar lokacinta, la'asar lokacinta, magariba lokacinta, isha'i lokacinta. Amma da yana ga hanya, misali Arfa, domin a yi addu'a Arfa, a yi ibada. Da ya zo Muzdalifa, hanya ce wanda zai tsaya yi magariba da isha'i ya wuce gobe zuwa Mina. Don haka sai ya yi jam'in magariba da isha'i. Amma akwai masu ganin cewa yana halatta ka yi abin nan, yana halatta ka haɗe ko ka sauka. In kai babu komai, in kai babu matsala gaskiya. Ni mafi yawa ban cika yi ba, saboda kawai irin wa'annan abubuwan hita saɓani ya fi. Kusa abin da sa ƙasar nan yake da muhimmanci, ita kama kowa ta kai, kuma yawan saurin kamawa ta kai. Kuma wata in ka ɗan yi kuskure guda kana iya you mess up gaba ɗai, sai kasance ka ɗan saba nizami. Misali, wata 2 ko 3 da suka wuce, ina Abuja, zan zo Sokoto ran Juma'a. Ko da ni zo airport, jirgi zai taso bayan Juma'a. Sai kawai wasu, "Ala gafarta malam," cikin ma'aikata, "mu je masallaci, masallacin muna nan kusa, ga mota mu tafi." Kawai sai ni bi su. Juma'a bata wajaba ga matafi nake. Ni bi suka je da inda suka yi fakin mota kafin a kai inda za a sallah. Ko da muka je masallaci ya cika zufa, ga wahala. Dama bai wajaba gare ni ba, inda na cikin airport AC ne sai na tsaya bai sai a yi sallata. Sai da muka je liman na huɗuba, ni gane fa na fa tafka kuskure. Kuskuren da ni tafka shine inda yanzu dole zan yi sallar Juma'a, sai in dawo in tafi, sai na zo Sokoto in yi la'asar. Inda na tsaya ta airport ni azhar, da zan yi la'asar ita gaba ɗaya ya haɗe. Zaka na ƙara wa kaina wani wahala wanda yake babu lada, babu wanda ya sani, kuma babu sauƙi. Yanzu tun na ɗaukar ma kaina wahala, dole zai wahala zan ci gaba da ita. Ba a haɗe sallar Juma'a da la'asar. Ana haɗe azhar da la'asar, ba a haɗe Juma'a da la'asar.
Sai da liman na huɗu ba ni ce lalle na ɗauko ba kai da fa yanzu juma'a ɗaya zai yi fa, kuma jirgi da ƙarfe 3 ne, don haka la'asar ba ta yi ba, don haka da sai na je gidan zai yi a da 4 kenan. Yanzu za a ba kai da hito cikin wahala ito da nisa, to shari'a ta ƙara bai wata in ka je can baka yi raka'a huɗu, tunda an ce ga sauƙi ka ƙi ka ce baka so. Sai don haka wata ran dole a yi taka tsantsan. Na'am.
Ana ba shi suke.
Suruki. A shin wai malam, kamar suruki wanda ya haihe.
To daga wannan za mu hita, kun ga mun hita cikin ƙasar ko to shi ke wannan ta ce ta ƙarshe.
Ya haihe mata. To sai mijin ya rasu, sai ya riƙe yaran, ya ce a'a, bai yiwa sai an ɗora biya ne kuɗin da zai ɗora kula da yaran cikin dukiyarsu wadda mahaifin ya rasu. Sai an gaba ya ce wallahi shi sati 2 na ko zuwa 3 waɗanda sun kai rasu sai an ba shi kimanin 200,000 da wani abu, kuma dukiyarsu ta wadda mahaifinsu ya rasu an kaba musu. Dole da ya tadda bala'i, dole an ka ce to dole sai an ba shi, ya halatta
Sun ci 200,000 ɗin gare shi? In sun ci 100,000 da wuya da ba sani ba. In sun ci 200,000 ɗin sai an bashi, in ya ci sai an bashi. In ba su ci ba to in ya ƙara musu yayi abin nan, yayi zalunci. Amma dai da dukiyarsu za a ciyar da su in suna da ita. In ba su da ita ko ba su da ita ba dole ba ne ya ci da su. Me alaka ce da su? Kaka shi ya haihi mamansu, ba dole ba ne sai ya ciyar da su. Inda shi ya haihi babansu da dole sai ya ciyar da su. Amma tun da shi ya haihi mamansu ba dole sai ya ciyar da su. Ya halatta ya riƙe ta? Ya riƙe ta tare da su. Watan taimako ne ya yi fa. Sai ya fahimci cewa ka san matsala kawai, ya kana da kuɗi baka bai ba, ya kaza kaza, akwai irin wannan lahin ka shigo taimako ka iske matsala ta naira 100,000 sai ka taimaka da naira 1,000 sai ka yi laifi. Ya za a yi, ya za a yi ka taimaka, ga kai kamata a ce ka ba da duk kuɗin ga baka ba suwa ba. Iri ne ne. Shi in ya ce ya riƙe su a bashi kuɗin ya riƙe su ya dinga ba su abinci, in dai da kuɗin su ya ba su abinci halas ne, ya taimaka musu, ya riƙe su ya ba su abinci da kuɗin su ya sarrafa musu. Ba dole ba ne ya riƙe su dole sai ya dinga ba su abinci. Ku tsaya ku ji bai ga ka'ida. In mutum aka mutu aka bar yara yanzu ba su da gado su, an mutu an bar yara da gado. Wannan matsalar ta da matukan muhimmanci kuma cikin abin da ke tambaya za ku saurara. Yara ne aka mutu aka bari su biyu da naira miliyan 10. Wani ya ce zan riƙe su da naira miliyan 10 nan za a dinga ciyar da su abincinsu. Ya halatta. Sun da suna da dukiyarsu, su yau waje ba su ciyar da kansu. Ɗaya, yara aka rasu aka bari su biyu ba a ban musu komai ba, wayan waje bai ciyar da su? Ku nake tambaya. Ƙauna uwa ce ko ba su bashi ba sai su ce baka ce fi sabilillah, in ba su bashi ba suka kore shi ba su da laifi. Wa ya kamata ya ci ya ku tsaya gaya muku, wanda ya waje bai ciyar da shi shine wanda yanzu yaran ƙanana da ba mun ce da suna da miliyan 10 ba su ciyar da kai cikin to da sun faɗi sauran suna da miliyan 10, duk wanda zai ce Allah ya ce a bani, sai ce yanzu kuma Allah ya ce ka ɗauki taulali. Ka'ida shine duk wanda ka gado, duk wanda in aka ban mutum taulali, to inda shine wanda aka ya mutu ya ba kuɗi, wanda za a ce Allah ya ce a bani, aiki mi kai Allah ya ce a baka, ba kana ganin wai zumuntar ku ba, to yanzu Allah ya ce kai ma ka ɗauki nauyin su in ba su da. Haka ka'ida take. Duk wanda shi zai zuwa ya ci gado, kaga gado ai banzata, kaga ne ko baka yi komai ba, kawai hada abu kai jiri zaka Allah ya ce ka ba su a baka, kai ma shi ya ce ka bayyana yanzu. Haka gwargwadon gado gwargwadon waye. Don haka in mutum aka rasu aka ban mai kannai kanana bai da waye, inda suka ba kuɗi, tunda baban bai nan zai ce Allah ya ce a bashi baki. Don haka kai ma yanzu ka kawo baki in ba da abinci ka kawo baki a dawa musu. Haka lamari yake, haka kanin uba. Na adiya ma su ne.
In adiya ma su ne wanda ke gado, su ne adiya su ma in kaje kaje abin da suka biyan diya, da haka duk su ne. Wannan ita ce ka'ida kawai. Da haka za a diba shin shi yana gadon su in sun bar dukiya yanzu, in suka mutu an sun bar miliyan 10, in suka mutu zai gada? Eh, to in ba su da ko sisi shi ma dole ya ba su abinci, dole ne, ba wai roƙo ne aka yi ba, wajibi ne. Kamar yadda yake dole ne a bashi haƙƙi ne shi ma in suka rasu, da haka shi ma dole ne sai ya abin nan. Shi ke da mun ce taka ta ƙarshe, Alhaji Zahari ko to shi ke ba'adiya bayan ta ƙarshe. Eh. In ya sauka ban san dalilin da ke nuna ya ja ba. In ya sauka ban san dalilin da ke nuna ya ja ba, ya bari sai la'asata, amma yana ga hanya yana iya haka nan. Amma in ya sauka ya ja ban san dalili ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Mun san wani abu ba mu da.